أصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan Afrilu, shekara ta 2023 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ash-Shu'ara, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 123 daidai. Sabuwar kisa ta wasu mutane da annabinsu, shine a mutanen Annabi Hud, shine ake ce da su Adawa. Yau za mu fara wannan kisa, aya ta 123. Allah rama mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد المرسلين. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين.
Kamar yadda aka saba uslubi na Alkur'ani mai girma, duka idan zai kawo kisoshin sai ce mutanen sun karyata annabawansu. Nan ma sai aka ce kazzabat adunil mursalin. Ana magana ne akan kissar Annabi Hudu da mutanensa masu suna Adawa. Wannan kissa ita ma kamar yadda sauran kissoshi na Alkur'ani suke zuwa, ta zo a wurare da yawa. Allah ya kawo ta a cikin Suratul A'raf, akwai kissar a cikin Suratul Hud, akwai kissar a cikin Suratul Ahqaf. Waɗannan su ne wurare da Allah ya kawo bayanin kissar Adawa da Annabi Hudu a cikin Alkur'ani mai girma. Dangantakar Annabi Hudu tana cikewa shi kuma zuwa ga Annabi Nuh alayhi salam. Annabi Nuhun da muka gama bayani akan kissarsa jiya. Hudu shi kuma yana cikin cikokinsa kenan. Mutanen Annabi Hud su ne kabilar Adawa. Adawa da ake cewa akwai Samudawa, akwai Adawa. To Adawa ɗin wata ƙabila ce waɗanda su ne kuma mutanen shi Annabi Hudu alaihi salam. An danganta su ne zuwa ga babansu, wanda shi baban ƙabilar shi ne ake ce da shi Ad ɗin. Asalinsu mutanen Yaman ne, suna zaune al-Ahqaf bil Yaman, Yaman dai da aka sani. Al-Ahqaf jam'i ne na hukf, shi kuma abin da ake nufi hukf shine tarin yashi mai yawa. Idan sahara ta koro ta koro ta tara yashi yayi tudu sai dan karkata haka, to shine ahqaf. Wuraren da suke zaune wurare ne da suke da irin wannan kama, Wuri ne na yashi gaba ɗaya su Adawa ɗin suke zaune. Addinin su bautar gumaka. Abinda Adawa suka ƙware da shi shine bautar gunki. Mutane ne masu girman jiki ƙwarai da gaske, manya-manya ne ba ƙanana ba. Suna cikin wannan yanayi na bautar gumaka, bautar wani Allah. Sai Allah ya aiko musu da annabi, shine Annabi Hud, don ya hana su wannan aiki na shirka, kuma ya umarce su da bauta wa Allah shi shi kadai, sannan kuma su yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala, saboda gaskiya mutane ne su kuma da Allah ya ba su ƙarfi a duniya. In ana maka maganan mutumin da yake da ƙarfi, ƙarfin jiki, ƙarfi, sai ka ji an ce wane yana da ƙarfi kamar ba'adi, ba, wato ba wanda ya yi su ƙarfi, ƙarfafa ne na gaske, ga kuɗi da Allah ya ba su, suna da dukiya su Adawa ba. To shi Annabi Hudu da ya zo wajensu sai bi su a hankali, yana musu wa'azi, yana cewa ku tuna da ni'imar da Allah ya ba ku na ƙarfi da lafiya da kuɗi da arziki da wadata da Allah ya muku. Allah ya buɗe kisar da bayanin nasiha da yake musu akan su ji tsoron Allah, su yi ibada ga Allah shi shi kadai, kuma ya musu bayani cewa shi fa amini ne akan isar da saƙon da Allah ya turo shi. Kuma shi bai zo musu da ƙarya ba, ya ce kuma bai zo musu da yaudara ba. Sannan ya daɗa ce musu shi baya buƙatar kuɗi, baya buƙatar taimako, baya buƙatar wai su biya shi akan wa'azin da ya musu. Innama yaltamisu al-ajra min Allah ta'ala wahda. Kawai suna neman lada ne a wajen Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala. Ya bi irin uslubin da kakansa ya bi, shine Annabi Nuhu, wajen yi musu wa'azi. Za ga irin wa'azin irin yadda kakansa ya shi ma haka yi. Haka kuma duk annabawan da suka biyo bayansa shi ma, wato su ma irin nasa tsarin suke yi. Ya musanta musu abin da suka kasance a kai suna rayuwa na taraf, wato nuna almubazzaranci da nuna isa da wadata da girman kai, wanda malam zai zo ya karanta mana. Allah ya ce kadzabat adunil mursalin. Adawa sun ƙaryata manzannin Allah, wanda na yi muku bayani jiya, ba wai duka manzanni suka ƙaryata ba, ɗaya suka ƙaryata, amma Ƙur'ani ya nuna duk wanda ya ƙaryata manzo guda ɗaya kamar ya ƙaryata duka ne. Wannan Allah ne yake bayarwa, yake ba da labari dangane da bawansa Annabi Hud. Ya kira mutanensa Adawa, ya yi musu wa'azi. A lokacin suna kan duwatsu na, ko in ce suna tuddai na yashi, shine Ahqaf ɗin, tudu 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 amma na yashi, dutse amma na yashi, kusa da garin Hadramaut a Yaman. Su Adawa zamaninsu Bayan mutanen Annabi Nuhu sun ƙare sun wuce, to shine kuma Allah ya kawo Adawa. Kamar yadda za mu zo mu karanta insha Allah a cikin Suratul A'raf an jima kaɗan. Allah ya ce wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin wa zadakum fil khalqi basta. Saboda Allah ya musu alquwa fi tarkib, quwwatu tarkib, ginin jikinsu malam na daban ne, dirin Adawa na daban ne, akwai ƙarfi, akwai tsawo, mutane ne dogaye iya ganinka, kuma masu gaba-gaba ne, zabga-zabga mutane ne, ba yunwa a tattare da su, babu alamar rashi a asam, ga kuɗi da dukiya Allah ya musu wannan, ga gonaki, mutane ne manoma, ga tekuna da koguna da Allah ya ba su, kuma suna haihuwa, suna da 'ya'ya barkatai, ga 'ya'yan itace, ga noma da suke yi na gaske. Amma wallahi malam abin tausayi, sai sun gama tara wannan abin sai kuma su dawo gida su kama bautar gunki. La ilaha illallah Muhammadu, ba daɗi wallahi. Komai na duniya da morewa Allah ya haɗa musu, amma idan suka dawo kuma sai su tunkari gunki su kama bauta mashi. Shine Allah ya aiko musu wani mutum daga cikinsu, rasulan wa bashiran wa nadhira, manzo mai bishara mai gargaɗi, Hudu, ya kiraye su zuwa ga bauta Allah, ya tsoratar da su wajen bin wani Allah da azabar Allah, ya kuma ja musu kunne. Wato malam su Adawa saboda alfahari da ƙarfi da nuna isa, sai su je su samu wato dutse, babban dutse, falalan dutse mai tsawo mai faɗi, sai sun je ƙarshensa sai su yi wani tafkeken bene gida, saboda duk wanda ya taho hangowa kawai gidajensa a rinka gani akan duwatsu. Shine atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathuna wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhluduna wa idha batashtum batashtum jabbarin. Ɗabi'ar su ne su rinka gina irin waɗannan gina ne na alfahari. Shi dai ya ce da su ku ji tsoron Allah. Idh qala lahum akhuhum Hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku yi min da'a, wa ma as'alukum alaihi min ajrin, bana neman ku bani lada, in ajriya illa ala rabbil alamin, ni kam ladana yana kan ubangijin talikai ne, shine kadai shi zai bani lada. To Allah ma bayan nan me yake faruwa? Me Allah ya ba da labari?
أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون.
A malamai sun yi saɓani Dangane da me ake nufi da ri'a da Allah ce atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun. Ar-ri'a jam'i ne na ri'atu. Ar-ri'atu a larabci shine dukkan wani guri mai tudu. Kullu makanin murtafi'in min al-ardi aw al-jabal al-murtafi'. Duk wurin da yake a sama yake ko kuma dutse wanda yake kan sama tudu, wannan shine ake ce da shi ri'i. Ri'in jam'i ne na ri'atu. Yanzu a tabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, yanzu za ku rinka yin manya-manyan gidaje a saman duwatsu, a saman tuddai, kuna wasa dan wasa, lillahwi wal la'ibi. Ku ta daga gini mai tsawo kamar wasa saboda Allah ya ba ku ƙarfi, kuma dan Allah ya ba ku kuɗi, ku ta kashe kuɗi a banza, kuna gina gidaje don ku nuna wa duniya. Atabnuna ala sabilil lahwi wal la'ibi, yanzu zuwa za ku yi ku rinka ginawa ta hanyar wasa. Sabilil la'ibi wallahu. Duk inda suka ga wani wuri mai tudu, mai tsini, mai tsawo da za a iya hangowa, ko wanda yake sama zai iya hangowa, sai su je su yi ƙaton gini. Shi yasa idan ka zo garin su Ahkaf ɗin nan, gidaje ne za ka yi ta gani kawai kala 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 kala. To mala akwai kuɗi, idan akwai kuɗi ba abinda ba za a yi ba. Bina ayatan, wata alama, kuna gini akan dukkan wani wuri maɗaukaki ya zama wata alama da zai nuna wasanku, alama da zai nuna ɓarnar kuɗinku, alama da zai nuna ruɗinku da ruɗarku. Shine atabnuna bi kulli ri'in ayatan tabathun. Kuna gini dan alfahari, manya-manyan gidaje a manya-manyan duwatsu, duk wanda ya zo wucewa zai gan ku, zai ga gininku, don a ga arzikinku, don a ga dukiyoyinku, wanda yake nuni taraf da gurur da abas, wasa irin naku. Ba wannan kaɗai ba, sai su rinka gina benaye manya-manya masu ƙarfi, masu ƙwari, ko kuma su rinka tonon wurare su mai da shi kogi, suna tara ruwa kawai a ciki. Haka kawai sai su yi ta tono, haka kawai su tona wuri malam iya ganin ka zurfi, iya tsawonsa, faɗi. Wai in an yi magana sai su ce ruwan sama suke tara. Haka wannan duk wasa ne ai. Watattakhiduna masani'a, za ka iya fassara masani' da wuraren ajiye ruwa, manya-manyan wuraren tara ruwa. Watattakhiduna masani'a kana iya fassara shi da kusuran dakhma, jibga-jibga, matina, manya-manyan benaye masu ƙarfi. La'allakum takhluduna, kamar ku kwa dawwama a bayan ƙasa. Ai amilina amala man yarju al-khulud fi hadhihi al-hayatu al-faniya, kuna yin aiki, kuna yin gine-gine, irin gine-ginen da yake nuna cewa kamar ba za ku bar duniya ba. Duka halinsu ne wannan.
Adawa kenan, mutanen Annabi Hudu, su kuma kaga jaraba da suka fada kenan. Akwai gini, akwai alfahari da gidaje dogaye. To shine nan ya ce atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun. Imam Ibn Kasir ya ce mutane malamai sun yi saɓani dangane da ma'anan riya ɗin nan. Wasu suka ce riya shine almakanu almurtafi'u inda hawadi at-turuqi almashhura, wato zuwa suke su samu a ƙarshen manya-manyan hanyoyin ƙasa ko gari, in sun ga wani dutse mai tsawo a wurin, yanda duk wanda ya zo wucewa dole ya ga ginin nan, sai su je su kashe maƙudan kuɗi na fitar hankali. Kaga gida zabgege a saman dutse, ba wai don a zauna ba, ba don buƙata ba, don wasa kawai. A tabnuna bi kulli ri'in aya, ku yi gidaje da za su zama alama, shine aya. Tabathun, kuna masu wasa. Haka suke yi. Ko kuma ri'in ayatan ta'abathun, kuna yin wani gini wanda yake kawai dai ku nuna ku magina ne, kun iya gini. Taf'aluna zalika abathan. Malaman tafsiri suka ce kuna yin wannan abu ne don wasa, ba wai don buƙata zuwa ga wannan abun ba, la, wasa ne kawai. Shi yasa annabin su, Annabi Hudu, ya musu musu, ya ce wannan tadyi'un ne lizaman, ɓata lokaci ne, it'abun lil abdan, gajiyar da gangan jiki ne, fi ghairi fa'ida, ba tare da wata fa'ida ba ko amfani. Washigalun ne bima la yujri fi dunya wala fil akhirah, shagaltuwa ne da abin da bai da wani amfani a duniya ko lahira kwata-kwata. Ga manya-manyan gidaje, alburujul mushayyada da kuke ginawa, su ne masani'a, buruj buruj, albunyanul mukhallada, ginin da ake yi kamar ba za a mutu ba. Shi yasa malamai har yau suke cewa duk wanda ya samu kuɗi yake wasa da gini, gini na wasa, ya zubar da kuɗi kai ka ce ba zai mutu ba, sai a ce wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Kuna yin manya-manyan gidaje, benaye dogaye, kuna kashe kuɗi na bala'i kamar ba za ku mutu ba. Yace kuma dawama ba ku ba dawama. Ya ku mutane na Adawa, mutuwa dai sai ta same ku, kamar yadda magabatanku suka mutu, wallahi kuma za ku mutu. Yace ku mutane ne da waiza batashtum batashtum jabbarin. Wannan sifa ne na suna da ƙarfi da ghizza da jabarut, suna da power, suna da ƙarfi. Allah Ubangiji ya girmama su, ya ba su wannan. Duk mutumin da ba'ade ya damƙe shi, wato bai zai kuɓuta a hannunsa ba. Ƙarfi ne da su na gaske. Abinda ake nufi, idan kuka yi nufin zalunci, shine wa idza batashtum, in kuka yi nufin zalunci, ku damƙi wani da zalunci ko kuma wuce gona da iri. Idan waninku za ku yi wa zalunci, in za ku damƙe shi, damƙarsa kuke, wato na nuna cewa ku masu ƙarfi ne. In wani abu ya haɗa ka da su, abun ba kyau.
Suna riƙe mutum ne riƙo na ba zai kuɓuta ba. In ba ade ya haɗu da wani wanda ba shi ba, sai ya zalunce shi. Wa idza batashtum batashtum jabbarin, akhastumuhu bi'unfin wa qahrin wa tasallutin duna an ta'rifu ar-rahma ko tu'rafu ar-rahma ila qulubikum. In suka riƙe mutum, kamu suke masa na kamar ba su taɓa sanin rahama ba kwata-kwata, ba su san tausayi ba kwata-kwata. Ma'ana mutane ne masu shegiyar mugunta da ƙeta. In kun zo kamu, kuna kamu ne da ƙarfi, kamu na ƙeta, kamu na mugunta. Idan kun lura a cikin wannan ayoyi da Allah ya karanta mana, Annabi Hudu yana yi wa mutanensa faɗa akan tsawaita gini da niyyar alfahari da wasa da ke cire ni da kuɗi. Har yau hukuncin da yana nan bai tsufa ba. Duk mutumin da yake gini da sunan alfahari ko yake gini da sunan nuna kuɗi ko da wasa, a yi a gina a rushe, a ɗaga a gyara, an gano wani hoton a rushe, a ta kashe kuɗi malam ana gini. A tabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun. Ku zo kuna gini kuna kashe kuɗi, ku rinka kashe kuɗi a gini kamar ba za ku mutu ba. Wa tattakhizuna masani'a la'allakum takhludun. Ya zarge su. Da haka har yau har gobe, alfahari wajen gini, alfahari wajen gida, ke cire ni da wasa da kuɗi, wannan ba abu ne da Allah yake nufi ba. Mutum ya zo yana yin gini saboda attafakhur, alfahari, kuɗi ba wahala ba ne a wajensa, wai shi dai yayi a ce na yi yafi na kowa. La yaqsidu naf al'am, ba wai mutum ya gina gida dan gidan nan yayi amfani ga mutane ba, bayan shi gidan wani amfana ba shi yake ba. Bai da kyau. Ya musu faɗa akan wannan. Kuma gaskiya ne malam, kaga mutum ya zo ya samu wuri malam yana wani irin gini, hankalinka bai zai ɗauka ba mutumin nan me yake nufi da wannan ginin. Sai ta kashe kuɗi akan gine-gine. Ya zo ya gina gida malam, hadda abin da ma baya da buƙata sai ya sa shi a ciki. Duk abin da ya gani mai kyau ne, inda mai kyau ne kawai sai ya kawo shi a ciki, ko da ko fa bai da buƙata wani abu. A shi nan ana gani su gina a sa a hotuna ana kallo. Mutum ya zo daga shi sai 'yar matarsa ƙwaya ɗaya da 'yan 'ya'yansa, wasu ma duk yawanci ma suna ƙasar waje suna karatu, ba kowa. Wataƙila sai 'yarsa mace ta yi aure ko tana dab da aure ko tana university ko tana kaza, amma yanzu yana gina gida unguwa guda, gari guda. Kuma ko ba uwa ta yi kanwar mahaifiyarsa ba ta kwana a cikin gidansa, sai dai kai ta boys quarter. In taƙaice muku zance, akwai mutanen da attajirai ne da inda mahaifiyarsu za ta kawo musu ziyara, bare bata ta zauna ta kwana a cikin gidansa ba, sai ya ce hajiya bari aka ki boys quarter. Da yawan su iyayensu ma mata ba su da alfarmar da za su rinka kwanciya a cikin gidajensu. Sai ka tambaya ka ce wai wannan gidan da aka gina shi, falo na ɗaya, falo na biyu, falo na uku, falo na kaza, wancan falon mai kujerun sama, wancan falon mai kujeru a ƙasa, wancan falon mai kujerun kaza, Wancan ɗakunan me za a yi da su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ya zo ya kashe kuɗin da har ya mutu wani gurin bare ma shige shi ba wallahi. Wallahi akwai wanda in ya gina guri mutuwa, ka san har mutuwa ko a gidansa ne, amma wallahi har ya mutu bai zai je wurin ba. Yana rufe, aljanu ne kawai za su yi ta kwana a ciki. Kuma matarsa ba lalle ta bashi ya ƙara aure ba, ballantana ma ya gayyato wata 'yar talakawa ta ci arziki, ba za ta bari ba. Wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Yatatawaluna fil bunyan, suna tsawaita gini, ginin alfahari. Amma mutum ya yi gini ya gyara gidansa gida mai kyau, ba wai don yin alfahari ba, ha, don ya inganta rayuwarsa, ya inganta rayuwar iyalinsa, ya yalwata wa iyalinsa, ya yalwata wa bakinsa. Wannan ba aibu ba ne, sam sam sam, ba abun ƙi ba ne. In mutum Allah ya hore masa ya yi, ba hana ba. Amma attabahi wa tafakhur, alfahari da nuna namu ne yafi na kowa, wannan shine abin ƙi. Duk gidan da zaka gina kuma kabarinka ɗan ƙarami, ko teburin nan nawa bai kai ba wallahi, ɗan firit, ɗan fintiri, ɗan ƙarami. Haka za a kai ka a matsayi a takure. Wallahi kabarinka ko cikin mota ka bai kai ba, kuma dole ka yadda ka tafi. To Annabi Hudu ya musu faɗa akan wannan, kuma ya musu faɗa akan ƙin mai da hankali su yi aiki don lahira. Ya ja musu kunne, ba su da aiki sai a takasur min shu'uni duniya, su ta tara duniya ka annahum yakhludun, kamar sa dawama. Haka kawai ku ta gina gidaje, kuma gidan in za a gina sai an samu wuri sama fa, dutse sama, ta yanda daga nesa matafiya suna kan abin hawa za su rinka ganowa gidajensu kawai. Shi ba adi abin da yake sha'awa kawai a ta hangowa kawai ya gyara, ya yi gidaje, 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 zabga zabga, an kashe kuɗi, kuma bayan an gama aje a bauta gunki. Kamar yadda Annabi Hudu ya musanta musu ke ƙasar zuciya da rashin tausayi, wa idza batashtum batashtum jabbarin. Bayan ya hana su waɗannan abubuwa sai ya ce su ji tsoron Allah, su gode wa Allah, fattaqullaha wa ati'un, wattaqul ladhi amaddakum bi an'amin wa bima ta'malun. Na'am, Allah rahma.
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Yace da su ku ji tsoron Allah, ku bar waɗannan abubuwan, ku yi min da'a, ku bi ni. Daman ɗabi'ar annabawan ne abin da suke faɗa kenan, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a, ku bi ni. Taqullaha wa ati'un, ay ubudu rabbakum wa ati'u rasulakum. Ku yi wa Allah ubangijin ku bauta, kuma ku yi da'a wa manzon ku da aka turo muku. Ya ci gaba da tunatar da su ni'imomin Allah a kansu, ya ce wattaqul ladhi amaddakum bima ta'malun ta'lamun Amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa uyun inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Ku ji tsoron Allah, Ubangijin da ya taimake ku ya baku abin da kun riga kun sani. Ku daina waɗannan munanan ayyuka, ku yi min biyayya, ku yi min da'a. Ku ji tsoron Allah da ya baku launi-launi na ni'imomin da ba za a iya riga ba. Amaddakum bi alwanin la tuhsa minan ni'ami. Shi Ubangijin nan shine ya baku amaddakum bi an'amin. Al'an'am a nan ana nufin ya baku raƙuma, ya baku shanu, ya baku dabbobi. Malam, duka wannan mutanen Annabi Hudu suna da shi, Adawa suna da raƙuma barkace. Daman duk wanda yake rayuwa wajen Ahqaf ai wuri ne na raƙuma. Suna da shanu, suna da tumaki. Allah mai haƙuri, lamarin Allah malam sai shi. Malam ka duba, suna shirka da Allah kuma ya ba su arziki da dukiya malam. Ga annaban sun ƙi su bi shi. Ya ba ku gonaki, ya ba ku dabbobi, ya ba ku ‘ya'ya, ya ba ku gonaki, wa jannatin wa uyun, ga idanuwan ruwa a ƙasar mala haka kawai su ta bulbular da ruwa. Ruwa shekara yake yi idan ruwa, ba wai fa tono ba, in an ce uyun ba sai an tona ba. Idan ruwa akwai na rijiya, akwai na waje. Alama ne na ni'ima a wuri. Allah ya bar wuri ya ta bulbular da ruwa kawai, saboda ɗan adam yana so ya rayu a wurin da yake akwai ruwa. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Ni ina jiye muku tsoron azabar rana wacce take mai girman gaske. Rana tana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Idan kun yi da gaske kun bi ni za ku kuɓuta, in ku ba haka ba a'a za ku wahala. Sannan daga baya ya rufe irshadinsa, faɗakarwarsa a gare su da abin da yi musu bayani abin da zai musu amfani, kuma yana jiya musu tsoron idan ba su amsa da'awarsa ba za su gamu da azaba mai raɗaɗi a rana mai raɗaɗi, wanda kuɗinsu bai zai musu amfani ba, dukiyoyin da suka tara bai zai musu amfani ba, ‘ya'ya da suke da shi bai zai musu amfani ba. Idan mun lura a cikin ayoyin da Allah ya karanta mana, Annabi Hudu dai ya gama 'yan nasiharsa duka, ya dunkule ta, ya haɗe ta, ya kwaɗetar, ya tsoratar, ya yi gargaɗi, ya yi bishara, ya nuna musu su guji duniya, su yi kwaɗayin abin da zai amfane su a lahirarsu. Amma abin tausayi, waɗannan nasihohi da wa'azuka da wawan Allah nan ya yi, lam yastaqbilha qaumu istiqbalan hasanan. Mutanensa ba su karɓi wannan wa'azi karɓa mai kyau ba sam. Walam tajid minhum qabula. Shawarwarin Annabi Hudu da nasihunsa gaskiya ba su samu karɓuwa ba. Da ƙarshe bari ku ji abin da suka ce masa, abin ba daɗi.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Bayan ya gama wa'azi da gargaɗinsa, Bawan Allah ya ɗauka za su karɓa, za su aminta. Amsar da suka bashi suka ce sawa'un alaina aw wa'azta am lam takun min alwa'izina. Kaga Hudu, mu fa daidai ne a wajenmu, ka yi wa'azi ko baka kasance cikin masu wa'azi ba, kai baka isa ka canja mu ba. Subhanallah. Ya tsoratar da su, ya kwadaitar da su, ya gaya musu gaskiya. Suka ce kaga a wa'asta am lam takun min alwa'izina sawa'un alaina. Kamar ka ce da wa'azinka da rashin wa'azinka mu duk ɗaya ne a wajenmu. La narji'u amma nahnu alaihi, mu ba za mu bar abin da muke kai ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlika wa ma nahnu laka bimu'minin. Mu fa ba za mu bar bautar gumakanmu ba, abinda muka tarar da iyayenmu suna yi, kuma mu ba za mu yi imani da kai ba. Ka je kai harkar ka mu yi tamu. Shi yasa can Allah ya ce innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kai mai surutun nan, ko kai shiru kuka tashi ka tafi. Shedani ne kai, ana karanta Qur'ani kana surutu, baka da hankali ne? Ko ai shiru a baka dama kai wawa kawai. Kullum sai ka yi wa mutane wauta. Ku lura da shi, in bai daina ba ku kira 'yan agaji su ɗauke shi gaba ɗaya. Ana karanta Ƙur'ani ana bayani kana surutu, mahaukaci ne kai, ka sha ƙwaya ne ko me? Ha, naka za mu ji ko magana Allah za mu ji? Ba masu rashin ladabi. Duk wa'azin da ya musu da gargaɗin da ya musu da faɗan da ya musu, amsar da suka bashi sai suka ce da kai wa'azi da karkai duk ɗaya ne a wajenmu, sawa'un alaina a wa'asta am lam takun min alwa'izin. Kaga wannan malam iya rashin mutunci, iya zancen ƙarshe kenan. Ma'ana in ma kana tsammanin mu za mu bi ka za mu yadda da abin da ka faɗa, to wallahi da wa'azinka da rashin sa duk ɗaya ne. To shine Allah can ya faɗa cikin Bakara, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Su dai kafirai su fa daidai ne a wajen su, kayi musu wa'azi ko baka yi musu wa'azi ba, ba za su imani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su annabawa mutane ne masu haƙuri ƙwarai da gaske. To ya za su yi aikensu? Allah ya ce ku zo ku yi. Haka Allah ya ce su zo su yi, dole su zo su yi, ko da abin bai zai amfani ba, amma sai sun sauke nauyi. Haka suka gaya wannan bawan Allah ba'da ma wa'azahum wa nasahahum. Kuma malaman tafsiri suka ce malam sun gaya masa wannan magana ne da izgilanci, suna izgilanci, suna wulakanci malam. Suka ce Yahud, sai da ya amsa. Suka ce yastawi indana wa'azuka wa adamuhu. Kaji mu fa a wajenmu da wa'azinka da rashin wa'azinka fa ba su da bambanci, duk ɗaya ne a wajenmu. Wala ya'nina, mu bai dame mu ba wai a ce ka iya wa'azi ko baka iya ba, mu ba abin da ya dame mu, ko ka iya wa'azi ko ka iya jan aya, kai kana cikin mimman yujiduna alwa'za aw min ghairihim mimman la yusinuna alwa'za wal irshad, ba ruwan mu da kai.
Ko ka yi ko kar ka yi, kai ta shafa. Ko kana cikin masu wa'azi ko baka cikin masu wa'azi, ko kana cikin wanda suka iya wa'azi ko kana cikin wanda ba su iya wa'azi ba, wannan kai ta shafa. Annabi Hudu ake gaya wannan dattijo bawan Allah. Bayan wannan sai suka rufe masa da wata magana mara daɗi, suka ce in hadha na
هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Yau ai wannan wa'azin da kake yi da wannan karatun da kake yi ba wai wani abu ba ne ba dai, ɗabi'an mutanen farko ne. Kana hana mu mu yi dogon gini, kana hana mu mu gina manyan gidaje. To ka sani mu fa daman iyayenmu ma haka suke. Ma'ana in kana tsammanin mu ka hana mu, to wannan ɗabi'ar tamu fa kamar yadda kai ma kake wa'azi wasu suna wa'azi ne, kai ma ka zo ka ɗora. Suna nufin kakansa Annabi Nuhu da ya wuce. To mu ma wannan ɗabi'ar gine-ginen da kake gani, in haza illa khuluqul awwalina, ɗabi'ar mutane ne na iyayenmu na farko. Wa manhajuhum fil hayati, haka suke, sun yi gini, sun samu kuɗi, sun yi ɗin, an yi alfaharin, an yi duk abin da za a yi. Kuma wa nahnu ala atharihim nasiru wa ala manhajihim namshi, yanda suka yi taku taki tako bayan tako, haka za mu bi. To ya Annabi Hudu zai yi? Suna nuna masa kar ma ka sa ran wai wannan abin da kake hana mu za mu daina. In hadha illa khuluqul awwalin. Akwai kira'o'i akan wannan, in hadha illa khuluqul awwalin, kamar yadda Allah ma karanta mana. Akwai kuma kira'ar in hadha illa khalqul awwalin bi fatil kha wa taskinil lam kenan. Ma hadha alladhi ji'tana bihi illa akhlaqul awwalina, abin da ka zo mana da shi ɗin nan daman ɗabi'ar mutanen farko ne, kuma haka kuke, kuma mu ma muna da waɗanda suke magabatan mu haka suke. To ba wani abu ba ne, daman waɗancan ma mushrikai ai sun gaya wa annabawan da suka gabata, sun gaya wa annabi, wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Ma'ana wannan fassara ta farko, abin nan da ka zo mana da shi daman ɗabi'an mutanen ku ne na farko can, mu ba 'yan farko ba ne, mu 'yan zamani ne, mu nan ka bar mu da abin da muke yi. Ma'ana labari ne na ƙirƙirar mutanen farko da kake kawo mana. Akhlaqul awwalin, tatsuniyoyi ne kawai, kamar yadda wata surar ta faɗa. Tatsuniyoyi ne na mutanen farko, Muhammadu yake zuwa kawai je a yi masa shifta, a yi mai dictation nasu, ya je haddato su, ya zo yana gaya mana. Subhanallah. Kamar yadda suka faɗa wani gurin, wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Suka ƙaryata annabi, suka ce ƙur'anin da kake faɗa tatsuniya ce kurin, Kawai zuwa kake ana gaya maka ka zo ka gaya mana. Da haka bara mu bar abin da iyayenmu suke kai ba. Ma alaihi al'aba'u wal ajdad wa nahnu tabi'una lahum. Muna shaida maka ya Hudu, mu masu bin su ne. Salikuna wara'ahum na'ishu kama ashu. Za fa mu bi takun bayan iyayenmu da kakanninmu ne. Za fa mu rayu ne kamar yadda suka rayu. Ba wani wanda zai zo ya canja mana addini. Suka ce wa namutu kama matu, kuma za mu mutu kamar yadda suka mutu. Kuma mu mun yadda a wajen mu la ba'asa wala ma'ad, ba wani magana tashin kiyama, ba wani wanda in ya mutu ya za a tashe shi. Kuma nahnu bi mu'azzabina, kuma ba wani wanda zai mana azaba. Fakazzabuhu fa ahlaknahum. Allah ya ce sai suka ƙaryata shi, mu kuma muka halakar da su. Suka ci gaba da ƙaryata shi da saba masa. Fa ahlakahumullah, Allah shi ma ya halakar da su. An yi bayanin ta yaya Allah ya halakar da waɗannan mutane Adawa ɗin nan da Allah ya ba su ƙarfi, mutanen Annabi Hud. Akwai inda aka ce an halakar da su ne wato birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فأصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. Kenan kaga da iska mai tsanani shine birihin sarsarin atiya, babbar iska mai ƙarfi da ita Allah ya halakar da su, mai tasowa. Za ka ga babban gini iska ta ɗaga shi tana yawo da shi a sama. Ka ga ba'ade ƙato, ka ga iska ta sure shi yana yawo, yana yawo a sama. Shine birihin sarsarin atiya. Sati guda Allah ya sake iska. Sakharaha alaihim sab'a layalin, dare bakwai kawai. Wani abu sai Ubangiji. A ai kana kallo nan ko iska ce ta damana Ubangiji ya sako ta, ya kake gani? Kowa gida yake shiga. Sai ka ji ana Allahumma sallim, Allahumma sallim. Ya zo a hadisi manzon Allah ko hadiri ya gani baki kirin din da alamar iska, jasa ala rukabihi ko rukubataihi, sai ya kafa gwiwoyinsa a ƙar, ya ɗaga hannu yana addu'a, yana ya Ubangiji kar ka halakar da mu kamar yadda ka halakar da mutanen da suka gabata. Ya Allah ka yi mana kariya, Allah ka tsare mu, kar ka halakar da mu da wannan iska. Da haka iska a tsoro ce. Kuma suna su na Adawa abin da Allah ya halakar da su, da iskar ta zo kuma sai ta taho da bala'in sanyi da kankara, sanyi, sai Allah ya halakar da su. Kuma kun san me malam? Daman su a nan Ahkaf inda suke zaune din ai wuri ne mai bala'in sanyi yake. To wuri ne yashi ne, iska ne, sai sahara kawai. Da haka sai Allah ya halakar da su da abin da suke ciki, ya ninninka musu sanyin. Ga iska kuma ta zo ta ɗebe su, ta ta yawo da su. Fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Kaga mutane malam sun zama mayyitin, matattu, iskan da tsawa ta zubar da su. Wallahi yanda ka san kututturen dabino da iska ta karya shi ya faɗi, ishi icin dabino da ya faɗi ƙasa ya kwanta, haka za ka yi ta tsallaka su kana ganin Adawa sun mutu. Ba sun ƙaryata annabi ba. Mutane ne masu girman kai fa, mutane ne masu gadara da ƙarfi da fawa.
Mutum yana jin cewa in ya kafu ba wanda ya isa ya ture shi. Kuma su ne fa mutanen da Allah ya ce da su ko riƙe mutum suka yi ba sa mai riko na wasa. Wa idza batashtum batashtum jabbarin. Allah ya ce zan yi maganin ku, sai ya zo da iska kawai. Kana jin kana da nauyi ka isa kawai, sai dai ka ji kana ta yin sama. A ɗage ka daga bayan ƙasa ka je ka gamu da bala'i. Kun manta abin da Allah ya faɗa? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Wai wani ad din waɗannan ne fa? Alam tara kaifa fa'ala, kai baka gani ba yanda Ubangijinka ya aikata bi'ad da waɗannan adawa, irama zatil imad. Allah ne ba da labari shi kansa ya ce ga yanda ya yi da su. Mutane ne masu ginin jiki manya. Aka ce adinul ula kenan. Wa annahu ahlaka adanil ula. Su ne 'yan dangin Iram ibn Sam ibn Nuh, zatul imad, wanda suke zaune a Umud. Gine-gine manya-manya na alfahari. Allah ce lam yukhlaq misluha fil bilad. Wa samud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad. Abinda ake nufi, Allah ce lam yukhlaq misluha fil bilad. Allah da kansa ya ba da labari, kaga irin waɗannan adawa, wannan kabila ta adawa, Allah bai taɓa halittar mutane masu bala'in ƙarfi irinsu ba. Amma yau ga su an harakar da su birihin sarsarin atiya, da iska, sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Allah ya maganin su. A can wani guri Allah ya faɗa ya ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi haqqi. Tantane an gama labarin su bayan Allah ya murkushe su. Yace amma adawa sun yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba, har suke ta alfahari, wa qalu man ashaddu minna quwwa. Malam suka sha ƙarfi, suka ci abinci, suka samu kuɗi. Ba a da cewa yake man ashaddu minna quwwa, wai waye ya fi mu ƙarfi ne a duniya, waye isa da mu, wai waye isa ya ja da mu? Allahu akbar. Allah ya isa da ku kuma Allah ya ja da ku, wallahi Allah ya gama da ku. Man ashaddu minna quwwa, wai waye ya fi mu ƙarfi? Haka suke faɗa. Kuma tabbas Allah ya faɗa, lam yukhlaq mithluha fil bilad. Tabbas ba wani irinsu a duniya, Allah bai taɓa yin wasu mutane irin adawa ba. Da haka wannan girman jiki da ƙarfi da fawa da jabarutanci yasa har girman kai ya kama su. Fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Yanzu su ba su gani ba Allah da ya halicce su, shi da ya yi su ba ya fi su ƙarfi ba? Wa kanu bi ayatina yajhaduna. Allah ya ce sun kasance masu ƙaryata ayoyinmu. Haka ta zo a cikin suratul Fussilat. Malam, kun san iya iskar da aka turo musu? Wallahi malam, a tarihi aka ce da Allah ya so ya maganin su, iskar da ya suro musu bai mata birki ba. Iskar kamar wadda za ta rinka fita daga hancin saniya. Kaga dai hancin saniya ko? Kaga ɗaya anan, ɗaya anan ko? Wannan fatar. To da wannan iskar Allah ya rinka fitarwa, ta rinka tashin su sama. Ba wai guguwa ba. Kamar an saur haka ta fita tana halakar da su. Allah ya nuna ƙarfin mulkinsa akan waɗannan mutane.
Allah ya ce ke iska, na miki izini ki halakar da su. Ta halakar da su, ta halakar da garin. Har Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Tudammiru kulla shay. Wannan iska da Allah ya aiko wa Adawa ba abin da bata dammare ba, komai sai da ta halakar da shi da umarnin ubangijinta. Allah ya ce wa amma adun fa uhliku birihin, ha, birihin sarsarin atiya. Amma Adawa ai Allah ya halakar da su ne da iska mai tsanani, shine birihin sarsarin atiya. Allah ya ce husuman, ana nufin cikakkiya. Fatara alqawma fiha sar'a ka annahum a'jazu nakhlin khawiya. Malam ga sunan ka gangan jiki ne ba kai, saboda ƙarfin iskan sai ta fille kan abdan bila ru'us, sai dai ka gansu a zube, ina kan iska ta yi gaba da kan. Wallahi malam aka ce idan iskar ta zo tana daga mutum, tana daga mutum, saboda bala'in karfinta in ta bugi wuyan sai ta balle shi, sai kaga kan yayi wani guri, gangan jikin yayi wani wuri. Duka ina so ku rinka ganewa wai saboda mai, saboda sun karyata annabi. Kai ma idan ka karyata naka annabin to sai ka jira mai Allah tabaraka ta'ala zai maka. Allah ya yi maganin su, ya kammala da su. Ina kuɗinsu, ina ginanansu, ina manyan tuddai? Babu. Ba a ja da Allah ustaz. Allah ya fi ƙarfin kowa, ya fi kuma ƙarfin komai. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Idan ajalin Allah idan ya zo ba a jinkirtawa. Allah ce fa kadzabuhu fa halaknahum inna fi dhalika la'aya wama kana aktharuhum mu'minin. Da yawan su ba su imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Lalle Ubangijinka shine al-azizu, mabuwayi mai rinjaye, ar-rahimu, mai tausayi mai jin kai. Kaɗan kenan daga cikin kisar Annabi Hudu da waɗannan halitta Adawa. Gobe insha Allah za mu ɗan yi yawo a cikin Suratul Araf da kuma Suratul Ahqaf, mu ji me Allah ya ce akan waɗannan halitta Adawa, don mu daɗa ɗaukan izina, mu ji tsoronsa. Abinda na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe ko rashin fahimta ko ƙarancin ganewa, ina neman Allah ya fi mun, kuma kada ya sanya shi a cikin kunnuwanku, ballantana ma ku yi aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa subhanaka.